Duk Qur'ani sai Allah na kiran manzo Allah bawa, bawa, bawa. To shi ne kuma da mu zo mu yi bautan bawa? Shi ma a bautan Allah yake yi. Kuma addu'a ibada ce, in ji manzon Allah. Zala ce addu'a huwa ibada. To tunda addu'a ibada ce, ba kuma za mu roƙi manzon Allah ba, don ba za mu masa ibada ba. Kun gane da matsalar take? Addu'a ibada ce. In addu'a ibada ce, to ba za mu roƙi manzon Allah ba, sai mu roƙi wa? Allah. Shi mu roƙe shi, shi muke mu ibada, kuma ya kawo mu duniya ne don mu masa ibada. Shi ma manzon Allah ya zo don yin ibada ne, kuma ya yi. Sai sa ma tsaya a Mina, suka ce Arfa, yake hajjinsa dai sau ɗaya na ban kwana, yake cewa mutane, shin na isar? Ka isar. Hal ballagtu? Qalu bala. Sai dai sau uku sai ce Allahumma shahada, Allah ka shaida na isar. Daga nan ne ma mutane suka gane cewa manzo Allah da in ya koma zai mutu, ba zai dawo ba, ko bai dawo ba din ba. Da ya je ma yan watanni kaɗai rashin lafiya ya mutu. Shikenan. Allah yana mutuwa? Allah yana rashin lafiya? Allah yana ci? Allah yana sha? Allah yana bacci? Allah yana aure? To cikin wani abin da faɗa, me manzo Allah bai? Yana rashin lafiya, yana barci, yana ba haya, yana fitsari, yana zuwa kasuwa, yana aure, yana ci na sha, yana da 'ya'ya, yana da iyaye, yana da jikoki, yana da sirkai. Me mutane suke da shi wanda shi bai da shi? Sai darajar da Allah ya bashi. Ya fi kowa daraja, ya fi kowa ɗaukaka cikin mutane. Wannan wajibi ne ma kowane musulmi ya kudurci haka. In bai haka shi ba musulmi ba ne. In dai a halitta ne, daraja da kima, ba wanda ya kama ƙahon manzo Allah, kuma ba wanda zai kama. Amma ko ba roƙonsa, duk darajar sannan ba a faɗuwa masa, ba a roƙonsa. Wannan shine aqidar musulmai, ita ce aqidar sahabbai. Yawa, yawa.